To su waɗanda suke hawa su yanke ba su san dokokin haka suke ba. Waɗanda ake yanke ma wuta su ma ba su sani ba. In dai aka samu matsalar transformer, to abin da kawai 'yan unguwa ko waɗanda abin ya shafa za su yi.
Magana. To jama'a, muna tare da Barista Elsby Abubakar. Barista,
Barka, mun gode ƙwarai, barka da
Masha Allah. To yadda dai aka saba na taɓo abin da ya shafi al'umma.
Gaskiya ne.
Idan aka samu matsala na na'urar transformer ya lalace, kuma aka samu matsalar da pole ya faɗi, iska ya kada shi, ko bishiya ya faɗo ma wayan wutar lantarki, mafi akasarin mutane sai su yi ta kokawa cewa haƙƙin su ne su gyara ko haƙƙin ma'aikatan wutar lantarki ne.
To ka san da yawa mutanenmu ba mu san yadda dokokin nan suke ba, kuma ba a fassara aka ba mutane su gane ba. Kuma a zahiri ma lokacin da ake haɗin wutan ana ba mutum handbook. Akwai wani handbook da ake baka na gidanka in zaka haɗa wuta, amma mutane ba sa karantawa. Dukkan waɗannan abubuwa na wuta mallakar KEDCO ne.
Kamfanin wutar lantarki.
Kamfanin wutan lantarki. Eh, tunda kowane yanki suna da nasu. Kaga KEDCO ya haɗa Kaduna, Katsina, Zamfara, har da Kano ko? Su ne KEDCO. In ka je yankin Bauchi akwai nasu, JEDCO. In ka je Lagos akwai na Ikeja, akwai na Lagos. An rarraba. To duk inda suke mallakin su ne waɗannan abubuwan. Don haka tunda ana biyan kuɗi game da yadda ake samun makamashi, in dai aka samu matsalar transformer, to abin da kawai 'yan unguwa ko waɗanda abin ya shafa za su yi shine su kai ƙorafi ga manajan da yake yankinsu. Don KEDCO suna da manaja, manaja, manaja a unguwanni. To wurin da zaka kai kenan ka ce ga matsalar mu. Su kuma za su zo su duba. In abin da za su gyara ne a wurin sai su gyara. In abin da za su ɗauka ne daga nan su kai wani wuri a gyara sai su yi. Wannan duka alhaki ne na KEDCO. Amma mutane can baya sun riga sun lalata tsarin ta yadda in transformer misali ya lalace, sai mutane su fara cewa nan gidan su kawo 1,000, nan gidan su kawo 1,000, kowane gida su kawo 1,000, sai a zo a ba KEDCO. Sai kuma KEDCO su yi amfani da kuɗin, sai su ɗauki transformer su kai. Ko kuma a je a samu wani member na House of Representative ko wani chairman ko wani ɗan siyasa, a ce mashi, "Ranka shi daɗe, kai za mu zaɓa a 2027, amma matsalar mu ita ce transformer mu." Shi kuma yana kwaɗayin ƙuri'unsu. Maimakon shi ma da su suka yi dokokin ya ce masu, "A'a, ba alhakin ku ba ne," sai ya ciro kuɗi kawai ya ce, "Gashi, ku kai masu su je su sai maku sabuwar transformer." To waɗannan abubuwan su ne suka lalata tsarin dokokin.
To mafi
Amma asali abubuwa ne da yake alhaki na kamfanin lantarki.
Mafi akasari sukan ce in an ɗauka ba a gyara musu, shi yasa suke ba da kuɗin. To kuma mutanen unguwa kenan. To wani lokaci kuma ko da sun ba da kuɗin sai su ce sai a tafi da shi ya daɗe. Akwai wani mataki da ya kamata su ɗauka ko da ba su ba da ko sisi ba?
Ai akwai National Electricity Regulatory Commission. Ai su KEDCO kamfani ne kawai na nan.
Kenan.
Ko? Amma akwai masu lura da su wanda ake ce musu Nigerian Electricity Regulatory Agency ko Corporation.
Ƙwarai da gaske.
Su za ku rubuta mawa cewar transformer ku a wuri kaza, a unguwa kaza, a district kaza, a ƙaramar hukuma kaza, a jiha kaza, ga abin da ya faru. Mun rubuta ma manajan wurin da abin ya faru cewar ga matsalar mu, amma sun ƙi su zo su ɗauka, ko kuma sun ɗauki abin yau wata 2 kenan sun ƙi su dawo da shi. Ita NERC za ta ɗauki matakin da ya dace a kai, tunda su ne suke lura da waɗannan kamfanonin.
Kar dai a ba da ko sisi ne.
Ai mutane bai kamata su ba da kuɗi ba. In dai haka ne, to me yasa suke biya? Me yasa suke biya? Biyan da suke, ai ka san Najeriya tana tafiya ne cikin rashin sanin doka. Wannan kamfanin KEDCO da sauran kamfanonin lantarki, in ba cuta aka mana ba, da kamfani ne fa na 'yan Najeriya. Electricity Corporation of Nigeria. Aka zo aka canja mata suna ta zama wani abu wai NEPA. Aka zo aka canja mata suna da aka yi privatization, wai ita PHCN. To da suka ga an yi PHCN, 'yan Najeriya ma ba su damu ba, sai kawai suka sai da abin makawunansu. Duka ƙaddarorinta yanzu nasu ne. To wace ƙasa ce za a mata haka? Mu an mai da mu wawaye ne tunda ba mu damu da dokoki ba, kuma mun nuna ba mu sani ba. Amma ita kanta gaba ɗaya ƙaddarorin su KEDCO ɗin da su JEDCO da su duk ƙaddarori ne na 'yan Najeriya. Cuta kawai aka mana. Aka zaɓo wasu daga cikin waɗanda suke da kusantaka daga gwamnati, Aka saida musu abin da yake namu ne. Kamar gadon ku ne fa, sai a zaɓi yayunku guda biyar cikin mutum 30, sai a ba su kawai wai su nasu ne, ku kuma a bar ku haka a yashe. To kaga ba haka ya kamata ba. To kuma a haka muka ƙara kaskantar da kanmu, wai in abinmu ya lalace kuma wai mu za mu je mu ba da kuɗi a gyara mana, bayan alhakin yana kan waɗancan ne. To sai 'yan Najeriya, shawarar da zan bayar, 'yan Najeriya su riƙa ƙoƙari suna sanin dokokin abubuwan da ke tafiyar da rayuwarsu. Yadda mutum zai ji yayi ƙoƙari ya san alwala, yana da kyau ya san menene dokokin da ke tafiyar da rayuwata, saboda wannan ne zai buɗe mashi ido ya gane cewa yana da haƙƙi akan gwamnati, ga kuma haƙƙoƙin gwamnati a kansa.
Barista, daga ƙarshe.
Na'am.
Masu amfani da wutar lantarki wani lokaci sukan ce ƙila akan samu wata ya ƙare ba su biya ba. Sai mutum ya dawo gida sai ya ga an yanke masa wuta. Ƙila ma ya shigo yana son ya sha iska, ya sha fanka. Sai ya zo kawai ya ga in ya kunna wuta ya ga babu, sai ya duba saman waya sai ya ga an yanke. Shin doka ta ba hukumar wutar lantarki yin wannan aikin?
A bai ba su haka ba. Duk rashin sanin dokokin ne da kuma mu mun yarda da haka. Ka gane? Mun yarda da haka. Mutane ma in suka ga motar NEPA ta shiga unguwarsu, wasu waɗanda ba su biya ba abin da suke cewa shine za a yanke mana wuta. Su sun yarda haka ɗin ne kawai, amma ba dokar haka take ba. Abin da ya kamata, in mutum ya zo yana da matsala, ya yi defaulting wajen biyan kuɗin bill, to za a bar mishi takarda, note, cewar mun zo mun ga baka biya kuɗi ba tun watan da ya wuce. Yau kuɗinka kaza. Yanzu mun baka nan da kwana 7 ka yi settling bill. In kwana 7 ɗin nan ta yi baka zo ka biya waɗannan kuɗaɗen ba, to za mu zo mu yanke wutan gidanka. Haka yake a dokansu. Ba wai kawai, to su waɗanda suke hawa su yanke ma ba su san dokokin haka suke ba. Waɗanda ake yanke ma wuta su ma ba su sani ba.
Cika aiki ne kawai.
Shi yasa da mu da su, har da masu professor ma za a iya zuwa a yanke wutan gidan shi, bai damu ba, saboda yana ganin abu ne wanda is normal. Ko ni nan yanzu da nake wannan maganan, za a iya zuwa a yanke wutan gidana, kuma sai ka ga ba zan damu ba ma, sai in ga kamar abin is normal, amma a zahiri ba haka yake ba. A doka za a baka notice na aƙalla 7 days cewar za a zo a yanke in baka biya ba.
Kwana 7.
To kaga za ka yi ƙoƙari kamun kwana 7 ka je ka biya. In ma kana da wani uzuri, za ka je ka faɗa musu. In uzuri ne da za su karɓa, sai su karɓe ta kamin lokacin da ka ɗauka na wa'adi ya cika. In kuma ba abin da za su karɓa ba ne, za su ce a'a, mu dai wannan takarda da muka baka shine matsayinmu. To in suka zo suka yanke a lokacin, kaga sun bi yadda dokar take. Amma ba a zuwa kawai a yanke ba tare da an ba da notice ba.
To muna godiya.
Na gode ƙwarai. Masha Allah.